To, sunana Mubarak Muhammad, wanda aka fi sani a kafan sadarwa Mubarak Unique Pikin. To, a kasan shi in aka ce hukunci, kowane irin hukunci ko in ce kowane irin laifi da irin hukuncin da yake zuwa da shi. To, alhamdulillah mu namu sai zo da irin wannan hukuncin na cewa za mu yi community service, ma'ana za mu dinga shara da kuma wanke banɗaki da wani abin da ba za a rasa ba. To, tun lokacin da aka faɗa haka, to mu mun sa a zuciyarmu kawai cewa za mu yi. To don haka kaga da abin da ka riga ka sa a zuciyarka za ka yi, ba zai baka wahala ba.
Matsayinka na ɗan gaye wanda duniya ta san ka a kafa sadarwa. Gashi ka a cikin ka misali har ma kana wanke banɗaki, ya kake ji lokacin da ka shiga banɗaki za ka wanke?
To, ka san kamar yadda ka ce matsayina ɗan gaye, baka ce kuma matsayina na ɗan gwagwarmaya ba. Wannan shi ma gwagwarmaya ne wanda mun yi shi a baya. To wannan shi ma kawai za mu ke ganin kamar part akwai shi, is part of our experience. Muna da experience ɗin hakan tunda na gidanmu mu muke wankewa tunda muka taso. To wannan ba wani sabon abu ba ne ba shi ba.
Kenan hankalinka baya tashi in ka shiga banɗakin da za ka wanke kasantuwar wari haka da sauransu?
Eh to, da wannan gaskiya wani lokacin za ka shiga ka zuciyarka na tashi ko kuma mood ɗinka zai canja. To amma dai bayan da aka iya, dole akan aka iya ake yi.
To gashi kotu ta ce kuma za ku koma ku je ku wani wa'azin makamancin wa'azi makamancin wanda kuka yi a can baya akan misali kuma za ku wanke wancan da kuka yi ɗin. Yaya kun fara shirye-shiryen yin wannan wankiyar?
Eh, ai tun lokacin da aka buƙace mu da mu yi wannan, muka yi ƙoƙarin ganin cewa ma tun kafin mu fita daga cikin harabar kotu muka yi wannan bidiyo, kuma na san duk wanda suka bibiye mu sun ga cewa mun watsa wannan bidiyon a kafafen sada zumunta namu.
Ok, wato kuma sake shi ma kenan.
Mun sake shi tun ranar da aka Sabon bidiyon da aka buƙace mu da mu yi.
Sabon bidiyon da aka ce ku yi. Ok, kun sha ta sigar wa'azin kuka yi amfani da shi?
A gaskiya ba mu yi amfani da wannan sigar wa'azin ba, saboda kaman shi alkali da ya yi wannan hukunci ya buƙace mu da mu yi shi immediately, kuma kaga shi wacce sigar wa'azin da costume muke amfani da akwai set da kuma sauran abubuwa da ba a rasa, which is not available a nan inda aka ce mai wannan bidiyon. To kawai mun yi amfani da resources ɗin da yake a tare da mu ne a lokacin.
Amma kan mutane suna jin daɗin da kuke gudanar da irin wannan wa'azin naku. Yanzu idan kun gama wannan horon kun fita, za ku ci gaba ɗorawa ne akan tsarin wa'azin, misali ba ina nufin ku yi gwamna ba, ko kuma shikenan an daƙile kun daina kenan?
A wannan challenge ne na rayuwa kuma kaddara ce ko in ce jarabawa. To dan ta faru da kai sai ka ce za ka daina abin da kake yi? Sai dai kawai mu kiyaye abin da zai ƙara saka mu a irin cikin wannan hali da muke ciki. Amma insha Allahu za mu ci gaba da yi.
Da me za ku ci gaba da yi?
Za mu ci gaba da yi kamar yadda aka san mu akan concept ɗin da ma wasu sababbin ma salo za mu dinga amfani da shi don mu ga cewa muna nishaɗantarwa. Sanin ka ne, sanin mu ne, kowa yana da buƙata a nishaɗantar da shi, musamman a halin da ake ciki irin na yanzu. To mu mun san cewa muna ba da contribution a duniyan ma gaba ɗaya, ba a ƙasa ba. At least muna rage wasu pressure ko kuma tashin hankali ko frustration, wanda wannan ma ladan mu a wajen Allah yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Nazifi Isa Muhammad, amma wanda aka fi sani da Mr. Na'ibi.
To kai kuma kai ne me a wannan tafiya?
Eh, ni ne majabaki, ni ne mai biya, shi kuma yana fassara.
To gashi kun tsinci kanku a wannan harkoki na shara da sauransu. Kai ya ka ji da lokacin da aka ce muku za ku zo ku wannan shara?
Eh, gaskiya dai daga farko ban ji daɗi ba, amma daga baya na sa a raina wannan challenge ne na rayuwa kuma ƙaddara ne wa kowa da yanda nashi yake zuwa. To mun karɓi ƙaddarar mu kuma mun ma fara tun jiya. Dan da kun zo da wuri ma da tsintsiyayen mu za ku gan mu a hannu. To already ma yanzu mun riga mun gama, muna jiran shi judge ya sa hannu sai mu tafi gida.
Eh, to wani saƙo za ku miƙa wa masu kallon ku, kasantuwar da dama wasu ba su ji daɗin yadda kuka tsinci kanku akan wannan lamari ba? Me saƙon da za ku?
To, abin da za mu ce wa masoyanmu, yanda ba su ji daɗi ba mu ma ba mu ji daɗi ba, amma ba yanda muka iya, ƙaddara ne kamar yanda na faɗa, ba wanda yake tsallake nashi. Saboda haka su yi haƙuri kamar yadda mu ma muka sa ran mu haƙuri, kuma su jira mu insha Allah akwai sababbin ayyuka wanda suka sha bamban da wanda ya samu a matsala. Insha Allah za mu ci gaba da faranta musu rai.